أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. آية 20 39 ko wa ƙaruna wa fir'auna wa hamana. Inda aka ce sunanka ya fito a Alƙur'ani, matuƙar ba mumini ba ne kai, to taƙadari ne ko? Ba ƙaramin taƙadari ba ne. Kaga ai Abu Jahil sunansa ya fito, ai sunansa ya bayyana cewa yana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai kai Abu Lahab ba. Da kaga sunan Abu Lahab ne ya bayyana ko? Saboda Abu Lahab gashi kanin mahaifinsa ne, uba ɗaya, babansu ɗaya da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi babarsa daban take, ba babarsu ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma uba ɗaya, amma yake yawo duk inda shi Abu Jahil ai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a karan kansa, amma shi Abu Lahab kaga yawo yake cewa ƙarya yake, ni ƙanin babansa ne, ƙarya yake. To kaga wannan ya fi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cutarwa ba, addini yake yi wa zagon ƙasa ko? Duk inda ya je ya ce ni ƙanin babansa ne, ubanmu ɗaya da babansa, na haka ƙarya yake. To yasa kaga sunansa ya fito, amma na shauran bai fito ba. To Ƙaruna kaga mai kuɗi ne ko? Ba ƙaramin attajiri ba ne, amma kuɗinsa bai kai shi aljanna ba, wuta ya kai shi. To har yanzu akwai wanda kuɗinsa yake kai su wuta, ko ba za a samu ba? Eh? Kuɗin ne zai kai su wuta. Wa fir'auna, shi kuma kaga basarake ne, shi kuma mulkinsa ne zai kai wuta kenan ko? Wa Hamana, wa Hamana shi kuma waziri ne, mai ba da shawara ne, mai magana da yawun oga ne, shi kuma kaga wannan shi ne zai kai wuta ko? Yanzu kwanai a 'yan watanni mutane suna shan wahala a mulkin shugaban, a wannan mulkin ne na Tinubu, mutane suna shan wahala. Amma kaga wani minista a nan, ko ɗan Kano ne ko ɗan ina ne, sai ya ce kawai suka ake mara, sukansa ake yi, mutane lafiyarsu kalau. Kaga abin da suka sani ba shi suke gaya wa shugabannin ba ko? Su ma sun zama Hamana ko kuwa? Abin da yake faruwa a ƙar ba shi suke gaya musu ba, su kuma suna can a kujera, sai abin da aka gaya musu.
Walaƙad ja'ahum Musa, Annabi Musa ya zo musu. Akwai, in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, akwai annabin da ya kai Annabi Musa takadarai? Kaga wannan, ga Ƙaruna, ga Fir'auna, ga Hamana. Ƙaruna ma an ce ɗan uwan Annabi Musa ne, ɗan uwa ne na jini. Allah ya ce mun aika musu da bayyinatin, ayoyi bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai. Ƙaruna yake takama, yake tafiya da jiji da kai da fariya da alfahari. Fir'auna kuma yana jiji da kai, ya ce shi ne Allah ma shi ne babban. Wa ma kanu sabiqina, ba su kasance masu rige wajen imani ba, mana ba su yi imani ba. Fa kullan, Allah ya ce gaba ɗayansu, da ƙarunan da fir'aunan da hamanan, akhazna bi dhanbihi, kowanne mun kama shi da laifinsa. Kowanne daga ciki mun kama shi da laifinsa. Faminhum, daga cikinsu, man arsalna alaihim hasiba, wanda muka aika musu iska da duwatsu. Su ne mutanen Annabi Hud, ko? Su ne suka ce man ashaddu minna quwwa, ko? Su suka ce wa ya fi mu ƙarfi? Sai Allah ya kawo masu iska. Yanzu ko a ƙasashen Turai ba abin da suke tsoro in ba irin wannan iskar ba. In ta murɗo, to komai da yake gabanta ba wata na'ura da za ta iya tunkararta. Gara-gara girgizar ƙasa a wajensu da iska. Ita iska ba ta da rigakafi. Amma girgizar ƙasa kaga ai suna yin gidaje yadda na gani a Japan da sauransu, inda ake yawan girgizar ƙasar nan. Da haka gidan ma cak soba ake sa masa. Kowace kwana sai kaga an sa masa irin wannan. Da haka ko girgiza in yi haka ya haka, sai koma ya zauna. Ka ji fa, eh? Bature kenan. Yanzu akasarin gidajensu abin da suke kenan. Irin wannan cak sobar ake sa masa. Mai ƙarfi, ƙarfe ne za a yi shi, sai a sa a ginin. Da haka in aka yi girgizar ƙasar, ginin ya motsa, to ba abin da zai yi. Sai dai kawai ya yi talau haka ya yi, ya koma ya zauna daidai. Amma yanzu ita
Gida zama da injin sit, kamar injin sit ke na mota ne.
Eh.
Injin sit ne na gida.
Kuma in iskar ma ta taso ba abin da kaga mu yanzu in iska ta taso ai addu'a muke ko? Muna addu'a Allah, Allahumma ja'alha rahmatan wa la taj'alha azaba. Amma su sai su je su ɗauko na'ura wai sun auna digirin gudunta. Su ɗauki na'ura ƙarfe za a samu mai nauyi wanda iskar ba ta sa ba, ba ta ɗauke shi ta hular da shi ba. Sai a kinkimo shi a zo a daidaici inda za ta zo ta wuce. Sai a zo a sanya wannan na'ura. Idan iska ta zo ta buga ta kanta, to ya zo a gani a ce wai digiri nawa ce. Ka ji kai. Kai da aka aiko ta don ta saisaita ka, amma kai kuma kana neman sai ka auna wai gudunta. A awa 1 kilomita nawa take.
Don haka wa'annan da suka ce wai wane ne ya isa ya fi mu ƙarfi, ba wanda ya fi mu ƙarfi, sai Allah ya kuma musu iska, ita kaɗai ce ta gigita su. Hasiba, muka aika musu iska. Wasu abin nan, Ibn Abbas a wata riwayar sai ya ce mutanen Annabi Lut su ne aka yi musu ruwan duwatsu, da Abraha wanda shi ma aka yi ruwan duwatsu da ya zo zai ruguje ɗakin Ka'aba, da Abraha, Abrahatul Habashi, da kuma mutanen Annabi Lut. Sai na farkonsu su ne mutanen Annabi Hud alaihi salam, su ne aka halaka su da iska ta dinga ɗaukarsu tana ya kyaɗa su da ƙasa. Wa minhum, daga cikinsu, man akazathu saiha, akwai wanda tsawa ta kama su, aka daka musu tsawa, shikenan. Mutanen Annabi Salihu bayan sun zo sun kashe taguwar, idin ba a sa shi ƙaha ko? Bayan sun kashe taguwa mai suka ce? Bayan sun kashe taguwar kuma wanne mataki na gaba za su ɗauka? Mataki biyu suka ce za su ɗauka. Matakin farko a kashe taguwa. Mataki na biyu kuma shine lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu kwana da shiri mu je mu kashe shi, sannan sun malakulu li walihi ko ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun ko wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun ko fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Da haka sun shirya tsab za su kashe Annabi Salihu bayan sun kashe taguwa. Sai kuwa Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da tsawa, shikenan suka zauna a gidajensu a gurfane, duk sun mutu. Wa minhum man kasabna bihi al-arda, daga cikinsu akwai wanda muka kifar da shi a cikin ƙasa, shine Ƙaruna. Duk girman kan nan nasa aka ce ƙasa ta kama shi, kuma ya nutse a ƙar. Kaga yana zancen girman kai ko? Har yanzu yana tafiya a cikin ƙasa, ranar lahira kuma za ta yi da dukiyar tasa da komai bata amfane shi. Ya nuna wa annabawa ɗagawa da jiji da kai. Da haka ba annabin ne ya je gurinsa neman wani abu ba, a'a, shi ne ya ga cewa ya kamata ya cutar da musulunci ta hanyar cutar da annabawa. Amma yanzu idan aka ce 'yan siyasa sun wulaƙanta malamai, sun ci mutuncin wani malami, wa za a ɗauka da laifi idan har malamin ne ya je neman fatawa gurinsu? Kaga shi ne zubarwa addinin musulunci darajarsa ko? Shi sa ba malantacce wahalar ba, kare malantar shi ne wahalar. A ce talaucinka ba za ka iya haƙuri da shi ba sai ka je ka zubar da mutunci a wajen mutane. Ka je kana tambaye su akwai saukar karatu? Eh, akwai. Mutum ya zalunci, ya baka kuɗi, ya ce ka je ka yi sauka, to ka yi me? In ka karanta mar ya yi me da shi? Allah ya taimake shi akan talakawa? Ka taimaka masa kenan ya ƙara walakanta, ya ƙara cutar da talakawa kenan ko? To shi ma wulaƙanta Annabi Musa ya so ya yi, Allah ya wulaƙanta shi.
Ya sa ƙasa ta kama shi kamar yadda makaranta a baya. Wa minhum, daga cikinsu, man agraqna, akwai wanda muka dilmiyar da shi a ruwa, shine Fir'auna da Hamana, du muka dilmiyar da su. Tunda bayani ya zo akan maganar dufana, an yi bayanin dufana, to kaga ba da malamai suka ce ba annabi Nuhu, mutanen annabi Nuhu ake nufi ba, Fir'auna da mutanensa ake nufi. Wasu kuma sun ce ai duk ɗaya ne, shi ma mutanen annabi Nuhu kaga ai dilmiyewa suka yi ko? Allah ya sa ruwa ya haɗiye su da su da komai da komai da dabbobinsu, duk suka nutse a ruwa. Sai da gawar tasu ma ta riɓe, kifi ya cinye, sannan kuma ruwan ya janye. Allah ya ce wa ma kana Allah liyadhlimahum, Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, su suka zalunci kansu. Mathalul ladhina ittakhadhu min dunillah, misalin waɗanda suka riƙe abin bauta ba Allah ba, idan aka buga misalinsu, mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin mutanen da suka riƙi wani Allah ba Allah ba a matsayin abin bauta, a matsayin masoyi, to da me za a buga misalinsu? Ya riƙi wani Allah ba Allah ba, to kamathalil an kabuti takhadhat baita, kamar yadda tautau sunansa ne ko gizo-gizo? Waye tautau, waye gizo-gizo? Ai duk ɗaya ne ko? Shi tautau a gaske ne, shi ko gizo-gizo a tatsuniya ne ko? Ba ɗaya ba ne ko?
Gidan ma ba ɗaya ba ne.
Gidan gizo daban?
Gidan gizo daban, gidan tautau daban. Shi tautau, gizo gizo ai saƙa yake masa kamar zare. Shi kuma tautau haka a jikin bango yake yin sa, farin gida haka a jikin bango.
Eh, haka ne. To gizo-gizo kenan ko? Kamathalil ankabuti takazat baita, kaman gizo-gizo ne ya yi gida. Yanzu idan gizo-gizo ya yi gida, zai mar maganin ruwa? Akwai abin da zai maganin da zai masa? Sai dai kawai maganinsa ɗaya guda ɗaya ne tarko ko? Duk wanda ya higo gidan nan in ba mutum ba ne ko dabba ƙatuwa, to sai ya kama shi. Amma in dai ƙwaro ne ko wata tsutsa, to za ta fuskanci hukunci. To kaga kenan maganin me zai mara? Ba abin da zai masa. To kamar gidan gizo-gizo ne a gidansa, shi ba zai mar maganin rana ba, shi ba zai mar maganin ruwa ba. Kuma in ka zo za ka sai ka yayi mehi, in dabba ce ka yayi mehi kai tafiyarka, shi yana can gefe. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, ce gidan da ya fi kowanne rauni shine gidan gizo-gizo, shine fi kowanne rauni. Ga rauni, sai ka tafiyar kama baka san gida ba ne, sai ka bi ta kansa ko sai dai ka ji shi a fuskarka ko a hannunka. Laukanu ya alamuna, da sun san da haka. To su ma bautar da suke wa gumakan ba za su amfane su ba. Shi ba magana zai ma ba, Shi ba amsa addu'ar ka zai ba, shi ba zai ma rana ba, ba zai isa ya kare kansa ba, zai kare ka. Amma kuma ka ce shi kake bauta. Ɓatan basira kenan ko? Mu ma su ma yanzu, amma duk a addinan nan ba wanda yake ganin mu ɓatan basira muke. Ko da yake in mutum yana da addini ya dinga ganin kamar mu ɓatan basira muke. Ba an taɓa yin wani bature, wani gwamna da aka yi na can baya, samun ya je ebo wasu mutane 'yan Singapore, likitoci ne. To akwai wani likita da ya zauna a Jaho, ɗan wajejen can haka ne. In ya ga an ɗauro amalanken shanu, an ɗauro amalanken shanu, an iya musu lodi, ko mai hannun yana tafkasu, kawai ya kama kuka. Ce nan ba da hankali, bai san darajar Allah ba, wai Allah yake duka. Saboda shanu suke yi. Sai ya dinga ganin kaman ba shi da hankali. Shi kuma shi ne ba da hankali, amma bai san shi ne ba da hankali ba. Amma hoton saniya a ɗakinsa ita yake bauta. Sai mu tsaya nan ko? Inda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.